Illolin da ƙasar Iran ta yi wa harkokin leƙen asirin ƙasar Amurka da ba a sani ba. A ranar farko ta wata na shida na yaƙin Amurka da Isra'ila da Iran, jaridar Wall Street Journal ta ba da rahoton cewa jami'an leƙen asiri da na soja da dama sun yi gargaɗi ga shugaban Amurka Donald Trump kafin fara yaƙin, amma ya yi wato watsi da su. Sauran kafafen yada labarai na Amurka su ma sun ba da rahoto kan wato ɓoyayyun asarorin yaƙin. Sauyin dabarun Washington daga kai hare-haren soja zuwa matsin lamba ta fuskar tattalin arziki, tasirin yaƙin ga jam'iyyar Republican a zaɓukan tsakiyar wa'adi da kuma wato ƙaruwar rashin tsaro a cikin gida. A cewar jaridar Wall Street Journal, duk da wato munanan gargaɗin da Donald Trump ya riƙa yi, ya ƙaddamar da ayyukan soja ne bisa tunanin cewa Iran tana cikin mafi muni da wato rauni fiye da kowane lokaci a cikin shekaru da dama. Jaridar ta ce Tulsi Gabbard, wadda a lokacin ita ce wato daraktan hukumar leƙen asiri ta ƙasa, ta gargaɗi Donald Trump a fadar White House kwanaki kaɗan kafin hare-haren ranar 28 ga watan Fabrairu cewa kashe shugaban Jamhuriyar Musulunci zai iya haifar da zuwan wata gwamnati mai tsatsauran ra'ayi wadda za ta himmatu wajen ƙera makaman nukiliya. Ta yi kuma hasashen cewa Iran za ta rufe mashigar ruwa ta Hormuz, ta kawo cikas ga kasuwannin makamashi na duniya, sannan ta kai hari ga sojojin Amurka da ƙawayenta a Gabas ta Tsakiya. Haka zalika, kwamandojin soja sun yi gargaɗi game da yiwuwar asarar rayuka, raguwar kayan yaƙi da harsasai da kuma wato ƙarin matsin lamba kan sojojin Amurka. Mataimakin shugaban ƙasa JD Vance ya ba da shawarar a ba tattaunawa ƙarin lokaci, sannan a aiwatar da babban farmakin soja cikin gaggawa idan diflomasiyyar ta gaza samar da mafita. A cewar jaridar, goyon bayan Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu da kuma gabatar da zaɓuɓɓukan wato da ma'aikatar tsaron Amurka ta Pentagon ta bayyana a matsayin masu yanke hukunci shine suka tabbatarwa Trump wato ya kai harin. Wall Street Journal ta ce da yawa daga cikin sakamakon da aka yi hasashe kafin fara yaƙin sun riga sun tabbata, haka kuma yaƙin da aka yi tsammanin zai ƙare cikin makonni 6 har yanzu yana ci gaba bayan kusan watanni 6. A cewar rahoton, kimanin Iraniyawa 3,000 da sojojin Amurka 18 ne suka mutu. Pentagon kuma ta tabbatar da cewa sojojin Amurka 756 sun jikkata. Rahoton ya kuma bayyana cewa yaƙin ya haifar da lalacewa ga sansanin sojin Amurka, ya rage yawan wato makamai da man fetur da ƙasar ke da su, sannan ya jawo wato hauhawar farashin mai. Asarorin da ba a bayyana ba na hare-haren da Iran wato ta yi wa cibiyar sadarwar leƙen asirin Amurka. NBC ta yi nazari kan wani wato ɓangare na ɓarnar yaƙi da ba a saba gani ba ko kuma ba da rahotonsa ba yayin da yaƙin ke gab da wato cika wata 6. Tashar ta rawaito tana mai wato dogaro da majiyoyi huɗu cewa hare-haren makamai masu linzami da jiragen yaƙi marasa matuƙa na Iran kan cibiyoyin leƙen asiri da na'urorin sa ido na Amurka a Gabas ta Tsakiya sun haifar da mummunar barna fiye da wato yadda aka bayyana a baya. A cewar rahoton, lalacewar da ta samu ga wato kayayyakin more rayuwa da wato tsarin ayyukan hukumar leƙen asiri ta Amurka ta CIA da sauran hukumomin leƙen asirin ƙasar ta fi kowace irin lalacewa da waɗannan hukumomi suka taɓa fuskanta a tarihinsu. Haka kuma sake ginawa da gyara waɗannan wurare zai lashe biliyoyin daloli. Wuraren da aka kai wa hari sun haɗa da cibiyoyin leƙen asiri, hanyoyin sadarwa da kuma na'urori na zamani da ake amfani da su wajen tattarawa da nazarin bayanai game da wato Iran da yankin baki ɗaya. Saboda tsammanin sirrin da ke tattare da waɗannan wurare, gwamnatin Amurka ba ta bayyana ainihin inda aka kai hare-haren ko kuma wato girman ɓarnar da aka yi ba. Sai dai alamu na nuna cewa ɓarnar ba ta tsaya ga gine-ginen kaɗai ba, domin wasu daga cikin wato ƙarfin fasaha da na'urorin sa ido na Amurka ma wato sun ragu. Wannan yanayi na iya rage wa Washington damar sa ido Kai tsaye kan ayyukan sojin Iran da abubuwan da wato ke faruwa a yankin tekun Fasha, aƙalla wato na ɗan lokaci. A cewar NBC, hare-haren Iran sun tilasta wa jami'an Amurka sake nazarin yadda suke wato girke sojoji da kuma mahimmancin tura kayayyakin tsaro da na'urori masu wato matuƙar mahimmanci zuwa wato yankin. Sauya dabaru daga hare-haren soja zuwa wato matsin lamba na tattalin arziki. Jaridar Axios ta rawaito cewa sakataren harkokin wajen Amurka Marco Rubio ya sanar da wato ƙawayen Washington cewa a halin yanzu Amurka ta sauya dabarunta daga wato kai hare-hare na soja zuwa amfani da wato takunkumai da matsin lamba ta fuskar tattalin arziki. Wannan sauyin ya zo ne bayan da Amurka ta samu wato damar samar da wata wato takaitacciyar hanyar wucewar tankokin ɗaukar mai ta kudancin mashigar Hormuz, ta kudancin mashigar ruwa ta Hormuz, kusa da wato ruwan tekun Oman. A cewar jami'an Amurka, kusan ganga miliyan 10 na wato mai shine ke ratsawa ta wannan hanya a kowace rana, duk da cewa wannan adadi har yanzu bai kai yawan wato man da ke bi ta wannan hanya kafin fara yaƙin ba. Axios ta jaddada cewa wannan sauyin dabara ba yana nufin Amurka ta yi watsi da zaɓin amfani da ƙarfin soji ba. Washington na wato fatan tilasta Iran ta amince da wata yarjejeniya ta hanyar haɗa takunkuman tattalin arziki, killace hanyoyin ruwa da jiragen ruwa na soja da kuma wato diflomasiya, tare da ci gaba da kasancewa cikin shirin sake komawa kai hare-hare idan buƙatar hakan ta taso, kamar yadda aka bayyana. An shigar da wani jami'in gwamnati ƙara kan sukar yaƙin. A cewar CBS, Laftanar Kanar Jason Watson, jami'in rundunar sojin saman Amurka mai shekaru 40, na fuskantar tuhume-tuhume da ba a saba gani ba a ƙarƙashin dokokin shari'ar soja bayan ya bayyana ra'ayinsa a bainar jama'a yana sukar Donald Trump da kuma yaƙin Iran. Mr. Watson, sanye da kayan soji, ya riƙe wata wato takarda mai ɗauke da rubutun tsige shi, a same shi da laifi, a cire shi daga mulki, yayin da yake zanga-zanga a gaban Majalisar Dokokin Amurka. Ya bayyana cewa fara yaƙi ba tare da amincewar Majalisar Dokoki ba ya saba kundin tsarin mulkin Amurka. Watson ya zargi Donald Trump da karya kundin tsarin mulki, saba doka, cin hanci da rashawa da kuma haddasa mutuwar 'yan Amurka. Rundunar sojin saman Amurka ta tuhume shi da karya sashe na 88 na dokar shari'ar soja, rashin bin umarni da kuma aikata abin da bai dace ba da ɗabi'ar jami'an sojin wato na Amurka. Wannan sashe na 88 ya haramtawa jami'an soja amfani da kalaman cin fuska ko wulaƙanci ga shugaban ƙasa da sauran manyan jami'an gwamnati. Shin an yi amfani da wannan sashe a baya? Yaya sojin suka amsa wannan zanga-zangar? Shin an yi sulhu tsakanin Mr. Watson da gwamnati? Wannan ayar tambaya ce. To masu saurare, ƙarshen rahoton kenan. Kamar da kuka ji, me za ku ce kan wannan batutuwa? Mun gode.